Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin mu mai suna Sahun Baya. Wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya, da fatan zai faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Na riga kowa zuwa, yau ni ce a farko, babu wani ƙaton da zai zare min ido. Wata kyakkyawar yarinya ce ke faɗin haka lokacin da take ƙoƙarin gyara mayafinta tare da buɗe Ƙur'anin da ke gabanta. Ta maida hankalinta sosai. Gyaran muryar da ta ji ya sa ta ɗago kanta a hankali ta kalli gurin. Wani kyakkyawan saurayi ne ko taho yake tahowa cikin farar jallabiyar da ta karɓi jikinsa sosai, matuƙar dacewa da farar fatarsa. Cikin sauri yarinyar ta ɗauke kanta tare da ƙara matsawa can gaba gaba cikin haɗe fuska tare da turo baki. Nesa da ita ya zauna bai ko kalli inda take ba tsawon kusan minti 10 sannan wani saurayi wanda ba ka iya bambance shi da na farko ya taho ya zauna dab da shi yana mai shafa kansa. Wasu ‘yan mata ne guda biyu suka taho tare suna tafe suna hira cikin nishaɗi, sai da suka zauna sannan suka yi shiru. A daidai lokacin wancan yarinyar ke faɗin na riga kowa, ni ce farko. A tare ‘yan matan suka kalli wannan saurayin, cikin sauri suka ɗauke kansu gudun kar su yi ido biyu. Tahowar wani dattijo mutumi ya sa su saurin miƙewa gaba ɗayansu, yayin da hakan ya ƙara bayyana shigarsu. Mata da maza cikin farin kaya, wani abin mamaki yadin kayan yadda kayansu yake fari kar haka ma fatarsu take fari tas gaba ɗayansu. Zaune suke a farfajiyar wani ƙaton gida da aka ƙawata shi sosai tare da yalwataccen fili. Hanci kuwa gunsu ba a magana, wannan yana wane wancan. Dattijon ne ya isa tsakiyar ƙatuwar dardumar da ke gurin ya zauna, hankalin kowannensu ya nemi guri ya zauna. A hankali kowannensu ya nemi guri ya zauna, shiru gurin ya yi tsawon wani lokaci. Zuwa can dattijon ya yi gyaran murya cikin harshen Buzanci ya ce, da wa za mu fara? Cikin sauri yarinyar ɗazun ta ce, ni ce farko. Muryar wannan saurayin ta ji ya ce, ni ne. Kallon yarinyar dattijon ya yi a daidai lokacin da ta miƙe tana ƙoƙarin ƙarasawa gaban dattijon. Ya ce, koma ki zauna, yayanku ne zai fara. Turɓune fuska ta yi cikin shirin kuka ta ce, Abbani, na riga shi fa. Na ji, ki zauna tukun. Dattijon ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. Gaban dattijon ya zauna ya tanƙwashe ƙafarsa cikin natsuwa ya shiga rera karatun Ƙur'ani mai girma. Kowa sauraron sa yake cikin natsuwa yana fitar da kowane harafi yadda ya dace, kowa zazzaƙar muryarsa yake sauraro. Amma ban da yarinyar nan, ban da hararsa babu abin da take zuba masa. Bayan ya kammala miƙewa ya bar wajen, yayin da malamin ya bi shi da kallo cikin murmushi har ya ɓace wa ganinsa. Sannan ya maida hankalin shi gurin sauran. Ɗaya bayan ɗaya suka ba da haddarsu, yayin da bayan sun gama suka shiga yi wa dattijon tambayoyi game da abin da ya shige musu duhu ɓangaren addini. Haka ya dinga ba su amsa cikin wasa da dariya. Bayan sun gama tare suka taso gaba ɗayansu. Suna tafe suna hira har da dattijon cikin farin ciki da walwala. Ratsowa suke ta cikin wasu haɗaɗɗun gine-gine na zamani duk a cikin wannan ƙaton gida. Da alama ɓangare-ɓangare ne, domin dai gani na yi suna wa junansu sallama, kowanne da an zo daidai part ɗinsu yake shigewa cikin ɗaga wa juna hannu. Har ya rage daga dattijon sai wannan yarinyar, don haka ya riƙo hannunta cikin son kallon fuskarta da ke cike da ɓacin rai. Kina fushi har yanzu don kin riga yayanku kuma na ba shi dama ko? Cikin ƙwalƙwal da ido ta ce, Abbani, ai ni na riga shi ne wallahi. Na daɗe sannan ya zo. Haka yake kullum, daga baya yake zuwa kuma sai ya ce shi ne zai fara. Hannunta ya matsa, kina ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Babban, ai babban ne ko ba haka ba? Kuma ban da abinki Munira, duk wurin nan wa kika ga zai iya cewa ya riga shi? Ki daina tsiwa kin ji ko? Murmushi ta yi sannan suka shiga cikin gida.
Misalin 4 na yamma saurayin tsaye hannunsa harɗe a ƙirjinsa yake kallon yarinyar da ke rawa. Ko'ina na jikinta motsawa yake, cikin ƙwarewa take girgiza sassan jikinta. Ba tare da jin nauyin jikin nata ba yadda take kakkarya jikinta. Wajen nuna ƙwarewarta ya sa saurayin ya shagala sosai wajen kallonta. Sosai rawar tata ke burge shi gaba ɗaya sai girgiza take. Kusan awa guda tana abu ɗaya. Daga can ta tsugunna ta kashe MP nata sannan ta gyara lafayarta ta fara ta gyara lafayarta. Kamar ba ita ce ta gama rawa yanzun nan ba, shi ma saurayin bayan ta ɓace wa ganinsa, a hankali ya koma ya zauna tare da ajiyar zuciya yana mai dawo da rawar tata cikin idonsa tamkar yanzun nan yake kallonsa. Wani saurayin ne ya isko shi gurin kujera kusa da shi ya zauna tare da faɗin, wai kai me yasa duk sanda zan same ka gurin nan sai na same ka ranka a ɓace? Kawar da kansa ya sannan ya ce ba komai. Jim ya yi sannan ya sake cewa ka je ka ji kiran da Annanin take maka kuwa? Can ya sake kawar da kansa sannan ya ce zan dai je. Yaushe? Idan na shirya. Shi kenan, amma gaskiya ya dace ka je da wuri, duk minti nawa ne. Zaman nan namu ya isa ka je ka ya ma isa ka je ka dawo. Wannan karon bai ce komai ba, miƙewa kawai ya yi ya fara takawa cikin nuna isa da taƙama. Binsa ɗayan ya yi da kallo sannan ya taɓa baki ya saki ajiyar zuciya. Ai duk a cikin gidan nan Amurkanin Sagir ya fi kirki, shi ba shi da jin kansa kuma yana magana da kowa, ba shi da faɗin rai. Ni kuwa na fi ganin kirkin Amokarnin Sadiq. Ke kuma jibe ki, meye kuma Sadiq kullum cikin ƙunci ba shi da wata walwala. Ran nan nasa kullum kamar ya ji saƙon rasuwar Umma da Abba. Dariya ɗaya budurwar ta yi, ni dai ba ruwana, ku bari, kar ya zo wucewa ya ji ku. Ni ban jin tsoron shi, wannan Sadiq ɗin ne har za a ce masa, wannan Sadiq ɗin ne ma har za a ce masa mai kirki? Jefa tambayar ta yi wa ‘'yan matan biyu da ke zaune a wajen wadda idan ba sanin su kai da kyau ba, ba za ka iya bambancewa ba. Ni ba ni da matsala da Sadiq amma in dai zancen kirki ake, Mubarak duk ya fi kirki. Ƙaramar ce ta ce to gara-gara ma shi ɗin, amma Sadiq ai ba shi da mutunci wallahi. Da ma ba a yo shi cikin zuri'armu ba, ni ban taɓa jin na tsani wani halitta kamar yadda na tsane shi ba. Ke, ni fa idan ina jin haushin mutum so nake ya mutu kawai in daina ganin shi. Kin ga ko wannan yarinyar da muke gaba ni da ita, ban jin tsanarta kamar yadda nake jin tsanar Sadiq. Tabɗi, Anty Lubna, kina jin ta fa? Wai gara Mubarak a kan Sadiq. Duk gidan nan wa ke kama mutum ya zane idan ba Mubarak ba? Ai shi ne mara mutunci na ƙarshe, mugunta ta mishi yawa. Wannan ƙaramar cikin tasu ta sake cewa ai gara a zane ka da a dinga hararar ka. In ban da munafunci mutum ba zai ce wa kowa komai ba sai haɗe fuska da harare-harare. Shi ba komai ka masa ba ga faɗin rai. Shi fa gani yake kamar ya fi kowa. Dariya suka saka ganin haka yarinyar ta bar wajen tana tafe tana magana wadda ba sa jin me take faɗi. Ganin ta bar wajen ɗaya daga ciki ta ce masifaffiyar yarinya kawai. Allah ne ya tsare ba ta zo a saƙon shi ba, da gidan zai yi wuyar shigowa. Su Abbanin kuwa da kullum cikin sulhu suke ko raba dambe. Babu abin da zai faru ko haka ne ma, to me za ta iya masa Aliya? Duk wannan surutun da take na banza ne tunda ba za ta iya faɗi a gaban shi ba. Haba ki duba ki gani fa Lubna. Duk gidan nan Sadiq ɗin ne babba. Sadiq ɗin ne babba. Kowa girmama sa yake amma ban da Munira. Sadiq take kiransa ko maganarsa ta ji ana yi a gidan kar ku ga yadda take cika. Dariya suka sake yi gaba ɗayansu sannan suka miƙe su ukun suna ci gaba da tattaunawa a kan yadda Munira take nuna ƙiyayyarta. Wannan yarinyar ce zaune gaban wata 'yar dattijuwar mata, tufke gashinta take tare da raba shi gida biyu ya kwanto kan kafaɗunta. Shafa bayanta dattijuwar matar ta yi tare da faɗin ko ke fa, kin ga ai kin yi kyau goshinki ya yi haske sosai. Yanzu maza ki tashi kar su tafi su bar ki. Shayin da ke gaban dattijuwar ta ɗauka ta kafa kai ta shanye sannan ta ajiye kofin. Ta nufi ƙofar fita tana gyara lafayarta. Binta da kallo dattijuwar ta yi Tare da murmushi har ta fice. Sannan ta fara kwashe kayan da ta barbaza mata a gurin, komai ta maida shi mazaunin shi. Jerowa suka yi su uku kamar yadda suka saba, sai dai suna fitowa daga gidan malam suka hangi mutum kishingiɗe a darduma. Ko ba a faɗa ba sun san waye a gurin. Lubna ce ta ce, "Munira, ga Amurkanin Sadiq can yana shan iska." "Ina ruwana? Ni ai daman na san shi ne, ba sai an wani gaya min ba, kuma ma ni kaɗai ce a gurin da za ki wani ce Munira." Dariya suka yi yayin da Aliya ta yi saurin wuce su ta isa ta hau dardumar. Ko da suka ƙarasa gurin, Lubna tsayawa ta yi ta nemi shi sannu da hutawa, amma ban da yarinyar da aka kira da suna Munira. Gaba ta yi abinta, yayin da saurayin ya bi ta da kallo yana mai amsa sannun da suka masa da hannun shi. Sannan ya gyaran murya cikin Hausarsa da ba ta fita sosai ya ce, "Ku tsaya a nan gaba ɗayanku." Aliya ce ta miƙe daga darduma ta isa inda Lubna ke tsaye, ita ma ta tsaya a daidai lokacin da Lubna ke faɗin, "Munira, ki dawo nan." Juyowa ta yi ba tare da ta kalli gefensa ba ta tsaya cikinsu cikin tsananin jin haushi. Sau ɗaya ya kalle su ya kawar da kansa gefe, tsayuwar kusan minti 5 suka yi. Sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ƙananan yara su koma gida." Gaba ɗayansu Munira suka kalla, ganin sa har yanzu a tsaye ya ce, "Ko ba ku gane ba ne? Ke Aliya, dawo gaba." Cikin sauri ta fito cikinsu ta tsaya a gaban, kawar da idonsa ya yi sannan ya ce, "Daga kan Aliya, duk wacce ba ta kai Aliya tsayi ba ta koma gida." Munira suka kalla yayin da cikin fushi Munira ta nufi hanyar da za ta sada ta da cikin gidansu ba tare da ta ma tsaya ba. Ganin wucewar Munira ya ce, "Ku ɓace a nan gurin." Tana juya baya kuka ya ƙwace mata, tunda take da wayonta wani abu bai taɓa haɗa ta da shi ba, haka kuma magana ta fatar baki bai taɓa haɗa ta da shi ba, hasali ma ko gaida shi ba ta yi, kuma ba yau ya saba ganin fitarsu ba. Don haka ta ji ranta ya ɓaci sosai, cikin shashsheƙar kuka ta shiga part ɗinsu tare da ƙwala kira. "Annani, Annani!" "Munira, yaya? Lafiya? Me ya same ki? Kin ga Sadiq ko?" "Sadiq kuma? Munira, waye haka?" "Amurkanin Sadiq ne." Bakinta ta buga da ƙarfi yayin da Munira ta yi saurin dafe bakin nata tare da ƙara ƙarfin kukanta. "Sadiq ɗin ne kike kira gatsal babu wani girmamawa? Sa'anki ne shi? To ba shi ba ne ya koro ni? Ina ruwan shi da ni?" Cikin mamaki matar ke kallon ta sannan ta ce, "Amma kin san gaba yake da ke ko? Kuma dole ne ya hukunta ki idan kin yi ba daidai ba." "Ai yanzun ban yi komai ba, kuma ko ma na yi wani abun a cire shi a cikin waɗanda za su hukunta ni. Gara a bar Amurkanin Sagir da Amurkanin Mubarak su kashe ni a kan shi ya dunguri kaina." Tsananin mamaki ne ya kama matar tana wa Munira kallon tuhuma ta ce, "Duk me ya kawo haka?" Annanin, ni fa na tsane shi. Da ma ba a yo shi cikin zuri'ar gidan nan ba. Kuma insha Allahu mutuwa zai yi, rayuwar shi ba za ta yi tsayi ba. Bige bakinta ta yi a karo na biyu tare da faɗin, "Rayuwarsa ba za ta yi tsayi ba. Tunda ransa a hannunki yake, ke kuma sai a bar miki jiran duniyar." Kuka ta ci gaba da yi kamar ranta zai fita yayin da lokaci bayan lokaci take motsa bakinta. Sai dai ba a jin me take cewa, ganin haka ta jawo ta ta rungume ta. Jikinta ta shiga ta kwanta tana mai share hawaye, shafa kanta matar take yi har na tsawon wani lokaci. Zuwa can bacci ya ɗauke ta, gyara mata kwanciya ta yi sannan ta rufe ta da bargo ta bar ɗakin. Bushe-bushe da take ji a cikin kunnenta ya tabbatar mata ƙarfe 4 ta yi. Tashi ta cikin sauri ta nufi toilet, wanka ta cikin sauri-sauri ta shirya cikin farin lafaya. Turare ta shafa, nan da nan ƙamshi ya cika ɗakin. Busar da ta jiyo ya mantar da ita komai, don haka da rawarta ta fito tana girgiza kafaɗunta cikin nutsuwa da nuna ƙwarewarta. Cikin rawar tata ta ƙaraso filin da aka tanada domin gudanar da wannan al'ada tasu. Gaba ɗaya ahalin wannan katafaren gidan ke zaune a gurin banda iyayensu maza. Kowa na wannan guri. Yayin da manyan iyaye ke zaune a kujerun da ke zagaye da gurin. ‘Yan matan kuwa suna zaune a kan ƙatuwar dardumar da ke gurin suna rawa cikin ƙwarewa. Sadiq da Sagir ne zaune daga gefen iyayensu mata. Shigowar Munira da rawa hankalin kowa ya koma kanta. Da ganin rawarta za ka tabbatar wa kanka Lallai ɗan gado sai ɗan gado. Shigowar Munira ya zaburar da Sagir. Miƙewa ya yi yana rausayawa irin nasu na maza, da gani ka san yana jin daɗin yanayin. Duk da cewa shekarunsa sun kere wa Munira nesa ba kusa ba. Amma bai hana shi kama hannunta ba, cikin nuna gada suka yi ba haye ba yake rausayawa da ita. Tun shigowar Munira Sadiq ya so barin gurin, sai dai ya kasa yin hakan. Hannunsa ya zuba cikin aljihun rigar sanyin da ke jikinsa tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Gurin da ya zuba wa ido ta gefen ido yake kallon yadda ƙirjin Munira ke girgijewa yayin da lokaci bayan lokaci yake famar rintse idanunsa. Sun daɗe sosai ita da Sagir suna rawa irin tasu wanda suka gada. Daga can Munira ta zauna cikin jerin 'yan matan da suke gurin, yayin da Aliya ta miƙe ta isa kusa da Sagir. Cikin natsuwa take taka nata rawar, miƙewa Sadiq ya har yanzu hannunsa cikin aljihunsa yana takawa ɗaya bayan ɗaya ya bar wajen. Hankalin kowa komawa ya kansa har ya yi nisa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.